An yi addu'ar Idil Gadir a garin Potiskum. Gwamna Matawalle ya tsige Sarki Yantondo Birni da ke muƙaminsa saboda naɗa shahararren ɗan ta'adda a sarauta. Iyaye sun shiga firgicin rasa ɗiyarsu bayan mugun duka da ta sha wajen malaminsu ya karya mata ƙashin baya, an biya miliyan 1 kuɗin magani. Wasu 'yan bindiga sun sace wata mata mai juna biyu tare da sace mutum bakwai a Mando. Assalamu alaikum masu sauraro, barka da shigowa sabon shirin mai suna Labaran Mako, wanda ya saba zuwa muku daga Taskar Sultan, wanda ni Abubakar Hassan, wanda aka fi sani da Edito Abin Potiskum, zan gabatar. A yau Litinin 18 ga watan Yuli shekara ta 2022, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, wanda ya daidai da 19 ga watan Zulhajji shekara ta 1443, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ga cikakkun labaran kamar haka. An yi addu'ar Idil Gadir a garin Potiskum. Da safiyar Ladi ne 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na garin Potiskum suka gudanar da addu'ar Idil Gadir a muhallin Fudiya. Bayan nan da yamma Harisawa na garin Potiskum suka gudanar da gagarumin program domin wannan rana ta Gadir. Halƙoƙi ma ba a bar su a baya ba, wanda sun haɗa da unguwar Malam Zakzaki, Abul Turab da Suƙafa, su ma ba a bar su a baya ba domin nuna bajintarsu yayin da suka shirya walima na musamman domin farin ciki da wannan rana. A nan kuma, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya dakatar da sarkin birnin Yantondo Aliyu Marafa bisa samun sarautar sarkin Fulani ga wani shugaban 'yan fashi da ake nema ruwa a jallo, Adamu Aliero Yankuzo, wanda aka fi sani da Ado Aleru. Matakin da masarautar ta ɗauka ya jawo ɓacin rai, inda jama'a da dama suka yi Allah wadai da irin wannan karramawa da aka yi wa masu laifuka. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da Taskar Sultan ta cikin shirin Labaran Mako. Kashi na farko na labaran kuka ji, in mun dawo shirin zai ɗaura. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, yanzu kashi na biyu na shirin zai ɗaura. A nan kuma wasu guggan 'yan bindiga sun sace wata mata mai juna biyu a unguwar Lema ta yankin Mando da ke daura da makarantar horar da ƙananan hafsoshin soja ta NDA da ke Kaduna. Rahotanni sun bayyana 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu ƙarin mutane bakwai a lokacin da suka shiga gidaje uku da misalin ƙarfe 1 na dare a ranar Lahadi a Mando. Iyaye sun shiga firgicin rasa ɗiyarsu bayan mugun duka da ta sha wajen malaminsu ya karya mata ƙashin baya, an biya miliyan 1 kuɗin magani. Wata yarinya 'yar shekara 15 ta samu matsalar karyewar ƙashin bayanta sakamakon duka da malamin lissafi ya yi mata. Wani malamin lissafi Mr. Isa ya yi wa wata ɗaliba Hauwa'u Salihu 'yar shekara 15, ɗalibar aji biyu na babbar sakandare wato SS2 a makarantar Rochas Foundation da ke Zaria, dukan da ya yi sanadiyyar samun matsala a ƙashin bayanta. To yanzu kuma ga Muhammad Ibrahim a fanninmu na tsokaci.
To masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a fanninmu na tsokaci. To a yau mun samu damar tattaunawa ne da Muhammad Khalid Shafi'u, wanda ya mana takaitaccen bayani akan kyautata mu'amalar zamantakewa.
Assalamu alaikum masu sauraro. Da farko dai sunana Muhammad Khalid Shafi'u. Zan yi magana ne akan ma'amalar zamantakewa. Shi ma'amalar zamantakewa ana so ka iya zama da mutane da ya kasance kai mai haƙuri ne a cikin jama'a. Duk abin da aka ma, ga dai za ka iya rama, amma ka danna zuciyarka ka yi haƙuri saboda komai lokaci ne. Kasance kai a cikin mutane, ko da yaushe ka zo wucewa ya kasance kana musu sallama, kana yawan kula, ya saman ya kasance da kai mai kula mutane ne, mai yawan yin raha da mutane. Kuma ka kasance mai girmama na sama da kai. A koda yaushe in kana zaune a cikin al'umma, kamata yayi a ce duk wanda ya fi ka, ka ba shi girmansa. Sannan kuma na ƙasa da kai, kar ka ga wai dan ka fi shi, ya kamata a ce shi ma ka ɗan ba shi wani mutuncinsa haka dai. Kamata yayi a ce kar kana wulaƙanta shi wai dan ka girme shi. Kamata a ce shi ma ka ɗan ba shi girman shi. Sannan duk wanda ya fi ka, kar ka yadda ka mai wani rashin kunya ko wani waye. Ka ɗan ba shi girmansa shi ma dai haka, saboda kai ma rayuwa ne, kai ma wataran dole za a maka. Duk abin da kai wani, kai ma za a ma.
To Malam Muhammad Khalid Shafi'u, to yanzu kuma wane kalan kira za ka yi wa mutane akan shi kyautata zamantakewar mu'amala kenan?
To a gaskiya ina kira ga al'umma, shi in dai za ka kasance mai kyautata mu'amala, a gaskiya sai ka ƙara kasancewa mai haƙuri, saboda shi haƙuri maganin komai ne. In dai ka yi haƙuri a duniya, ba abin da ba za ka kai shi ga gaci ba. Shi haƙuri, in dai ka kasance kai mai haƙuri ne, komai zai zo ma da sauƙi a cikin rayuwa, ba wani wahala.
To masu sauraro, tsokacin da muke da shi kenan a wannan makon, sai ku biyo mu wani satin don jin yadda wata tsokacin namu zai kasance tare da ni Muhammad Ibrahim, labaran mako.
An gaida Muhammad Ibrahim da ƙoƙari. To masu sauraro, duka-duka a nan ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na wannan mako, amma kafin mu fece ga maimaicin muhimman kanu. Kun ji cewar iyayen yarinya sun shiga ƙunci bayan dukan tsiya da malamin lissafi ya yi wa 'yarsu. Sannan kun ji cewar an yi addu'ar Idil Gadir a garin Potiskum. Sannan kun ji cewa gwamna Matawalle ya tsige sarkin Yantondo domin naɗa shahararren ɗan ta'adda a sarauta. Sannan kun ji cewar 'yan bindiga sun sace wata mata mai juna biyu a Mando. To duka-duka masu sauraro, a nan ne ma muka zo ga ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin wanda suka tallafa har shirin ya samu isuwa gare ku, sai ni da na gabatar, Abubakar Hassan, wanda aka fi sani da Edito Habinsu, nake cewa mu haɗu da ku wani makon ta cikin shirin labaran mako daga nan Taskar Sultan.